An yi wani sarki wanda yake da ‘ya guda ɗaya tak a duniya. Wannan ‘yar sarkin yarinya ce kyakkyawa kuma mai yawaita tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala. Wata rana sai wannan ‘yar sarkin ta ɗauki ɗaya daga cikin sarƙoƙinta masu matuƙar tsada, sannan ta ba da kuɗin domin a gina masallaci. Haka aka zo aka riƙa gina ƙaton masallaci mai kyau. A lokacin da aka kusa gama gina masallacin nan, sai ta gaya wa dogara cewa tana so ta je ta ga yadda ginin masallacin yake. Sai dogarai suka je suka shiga cikin masallacin, suka gaya ma ma'aikata da suke aikin wannan masallacin cewa kowa ya fita, ga 'yar sarki nan za ta ta shiga masallacin domin ta duba aikin. Sai ma'aikatan suka fita, amma a can saman masallacin akwai wani mutum guda ɗaya da yake kan aiki, kuma dogarawa ba su gan shi ba. Kawai sai ya tsaya ya ci gaba da yin aikinsa. Da 'yar sarki ta shiga cikin masallacin, sai ta ɗaga niƙabinta ta riƙa kallon yadda aikin masallacin yake tafiya. Sai ma'aikacin da yake aiki a saman masallacin ya ga 'yar sarki kuma ta yi matuƙar burge shi, don haka sai ya ji yana santa. A haka ya dawo gida yana ta tunani 'yar sarki. Gashi talaka ne fuɗik, kuma mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa kuwa ta tsufa. A lokacin da mahaifiyarsa ta fuskanci yana cikin damuwa, sai ta tambaye shi me yake damunsa. Sai yake gaya wa mahaifiyarsa cewa 'yar sarki ya gani kuma yana matuƙar ƙaunarta a yanzu, domin yana ji a ransa idan har bai samu ya aure ta ba to zai iya mutuwa. Ita kuma mahaifiyar tana matuƙar ƙaunarsa, gashi kuma shi kaɗai ne ta haifa. Haka mahaifiyar ta nufi gidan sarki a cikin sanyin jiki, ta nufi ɓangaren 'yar sarki. Kasancewar 'yar sarki ta saba duk ranar Juma'a tana fitowa ta zauna a farfajiyar gidanta domin karɓar gaisuwa jama'ar gari da suke kawo mata ziyara. A lokacin da mahaifiyar ta shiga wajen 'yar sarki, sai ta yi addu'a domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake ta akan wannan ƙudiri da ta zo da shi. Bayan 'yar sarki ta gama karɓar gaisuwa, sai matan gari suka riƙa fitowa, har sai da kowa ya fita, ya rage saura wannan tsohuwar ce kaɗai bata fita ba. Sai tsohuwar ta ƙara kusanta 'yar sarki, sannan ta ce mata, ya ke 'yar sarki, akwai wata alfarma da nake nema a wajenki, amma ina tunanin ba za ki iya yin min ita ba. 'Yar sarki ta ce, faɗi abin da kike so ki faɗa. Tsohuwa ta ce, ɗana saurayi ne, yana sana'ar gini. Wata rana kin kai ziyara masallacin da kike ginawa, kuma ɗana ya ganki. Tun daga wannan rana ya faɗa cikin ƙaunarki kuma yake burin ya aure ki. A yanzu haka yana kwance baya da lafiya, ni kuma yana tsoron kar ya mutu. Sai 'yar sarkin ta ce, na amince, zan aure shi. Cikin firgici tsohuwa ta ce, kin amince? 'Yar sarki ta ce, eh, na amince. To amma ɗan naki mumini ne? Tsohuwa ta ce, eh, mumini ne. To amma kuma ya za mu yi, tunda kowa ya sani cewa idan 'yar sarki za ta yi aure to ana ba ta gwalagwalai da lu'ulu'u da gidajen sarauta da sauransu. 'Yar sarki ta ce, ni sadakina shine ina so ɗanki ya kwashe kwana 40 yana ƙiyamun lailin sallar dare. Tsohuwa ta ce, yanzu wannan shine kaɗai sadakinki? 'Yar sarki ta ce, eh, wannan shine kaɗai sadakina, bana buƙatar wani kuɗi ko dukiya bayan wannan. Cikin farin ciki tsohuwa ta koma gida, ta tarar da ɗanta a kwance a kan gado babu lafiya. Ɗan ya ganta sai ya ce, umma, yi mini bishara mai daɗi. Uwa ta ce, ka yi farin ciki ɗana, domin 'yar sarki ta amince za ta aure ka. Sai ce, kuma me take so ya zama sadakinta? Sai uwar ta ce, 'yar sarki cewa ta yi tana so ka kwashe kwana 40 kana yin sallar dare, wannan shine take so ya zama sadakinta. Ya ce, yanzu wannan kaɗai ita ce buƙatarta? Uwar ta ce, eh, shi kenan. Yaro ya ce, an gama. Yaro ya tashi tsakiyar dare ya fara sallah, amma hankalinsa da tunaninsa yana kan kyawun 'yar sarki. Haka dare na biyu, haka dare na uku, haka dare na huɗu. Sai ya zamana a kowane dare yaron yana ƙara samun kusanci ga Allah Ubangijin Mahalicci, har zuwa lokacin da ya cika sallah dare ta 40. To a wannan lokaci kuma sai yaron ya ji baya son 'yar sarki, soyayya ɗaya ce kawai a zuciyarsa, ita ce soyayyar Allah Subhanahu wata'ala.
A lokacin da dare na 40 suka wuce, sai 'yar sarki ta tura a tambaye su me yasa suka makara ba su zo wurin ba. Sai mahaifiyar ta ce, tashi mu tafi a ɗauro auren ka da 'yar sarkin garinmu, 'yar sarki tana can tana jiran mu. Sai ɗan ya ce, ya a'a umma, na fasa, yanzu bana buƙatar aurenta. A da can ma ina son ta ne saboda kyawun jikinta, a yanzu kuwa wanda ya kyautata halittarta shi nake so. To kin ga ai kyakkyawar ɗa mace ba ta da ƙimar da za ta haukatar da wanda ya mayar da hankalinsa wajen neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da labari ya je wajen 'yar sarki, sai ta ce tun dama na san za a rina, domin idan mutum ya kwashe dare 40 yana sallar dare, to son Allah subhanahu wa ta'ala zai shiga zuciyarsa sama da son duk wani abu da yake yi a duniya. 'Yar sarki ta ce, da tun farko na nuna ba zan aure shi ba, to da watakila ya mutu ko kuma ya shiga wani mummunan hali wanda ba a so haka ba. Amma na san idan na yi masa haka, to tabbas zai yi hankali, hankalin shi zai dawo jikinsa. Allah ya wadatar da mu da soyayyarsa. Amin. Mun gode, sai kun ji mu a shirinmu na gaba nan ba da daɗewa ba.